Hanyoyin inganta lafiya guda 100. Za mu faɗi ƙwaya biyar daga ciki a wannan darasin namu. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A dangane da program ɗinmu da muka ce za mu fara kawowa na lafiya, lafiyar ka jarinka, to wannan shine darasinmu na farko wanda za mu fara yi. Wannan darasin kuma yana da faɗin gaske, amma za mu yi shi kaɗan kaɗan insha Allah, na san 'yan uwa za su fa'idanta. A darasinmu na farko, ma'ana section 1, shine hanyoyin da za mu inganta lafiyarmu. Kowannen mu ya san lafiya ana cewa jarinka ko lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Insha Allahu, hanyoyin inganta lafiya guda 100. Za mu faɗi ƙwaya biyar daga ciki a wannan darasin namu. Na farko shine wanke hannaye, musamman idan an fito daga banɗaki ko kuma kafin a ci abinci. Shi yasa za ku ga ma a ƙungiyar da ake cewa World Health Organization, WHO, sun fitar da ranar wankin hannaye na duniya. Wannan wankin hannayen, 'yan uwa, mu gane ba ma Bature ne ya zo da shi ba, addinin Musulunci ne ya zo da shi, don sunna ce ta Manzo sallallahu. Shi yasa Musulmi suke alwala sau biyar a rana. Kamar yadda marigayi Deedat yake cewa, "The most hygienic people in the world are Muslims." Zan dinga ɗan haɗa Turanci saboda darasinmu na health ya shafi Turanci, amma fassara da Hausa, mafi yawan mafi fificen mutane da suka fi tsafta a duniya su ne Musulmi, saboda suna alwala sau biyar a rana. Wanke hannaye yana inganta lafiya. Na biyu kuma, wanke tufafi da goge su, shi ma ya zai inganta lafiyar ɗan adam. Domin duk lokacin da ka sa tufafi da datti, to zai iya kawo maka cuta, musamman kamar abin da ake kira kuɗin cizo da waɗansu ƙwarika. Amma in ka wanke kayanka sosai ka goge su, duk wani abu da yake jiki ka tsaftace. Abu na uku shine yin tafiyar ƙafa kullum, shine a Turanci ake cewa walking therapy, musamman waɗanda shekarun suka data kamar daga shekara 50 zuwa sama. Kullum ka ɗan yi tafiya kamar ta kilomita 1 a ƙafa, to wannan akwai sirri a cikin wannan, zai inganta lafiyarka. Abu na gaba shine yawaita cin 'ya'yan itace. Duk lokacin da mutum yake cin itace, 'ya'yan itace, fruit kenan, musamman in shekarunsa sun ja, to zai zama mai ingantaccen lafiya. Domin su wannan 'ya'yan itacen su ne source of vitamins, suna ba wa jiki kuzari, su sa abinci ya narke sosai. Saboda haka 'yan uwa, shan lemo, abarba, kankana abu ne mai kyau. To abu na ƙarshe a wannan darasin namu shine samun isasshen bacci. 'Yan uwa, mu duba ma za mu gani Allah Maɗaukin Sarki ya faɗa cikin Suratul Naba'i cewa waja'alna nawmakum subatan. Mun sanya hutunku a cikin baccinku. Ana so mutum ya samu bacci na awa 8 a kullum. Yara ƙanana kuma su samu kamar na awa 12. To 'yan uwa, a nan za mu tsaya wannan darasi namu. Allah Ubangiji ya yi mana albarka.